Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech, idan muke kawo muku duk sababbin ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. A cikin wannan bidiyon zamu nuna muku wani sabon platform ne, ko kuma in ce shi ma dai kamar TRX a investment ne, wanda kai tsaye idan kana so ka registration, za mu ajiye link din registration a ƙasan wannan bidiyon, wanda kai tsaye zaka iya ka danna a cikin shi kai tsaye kai registration domin kai ma ka samu damar morar wannan a platform din. So yanzu kamar alal misali kamar haka, idan ka zo zai buɗe maka haka. Bayan ka danna link ɗinka, nan wurin za ka ga a the first column ya ce maka "enter password", nan kuma ya ce ka "enter password again", wato password ɗinka na login kenan, wanda zaka iya amfani da shi ka shiga cikin a shi wannan platform ɗin. Sannan kuma nan wurin ya ce "enter pound password", nan ma "enter pound password". So password ɗinka wanda kuma zaka yi amfani da shi wurin withdrawal kuɗinka idan ka je zaka cire. So yanzu dukan su zan sanya nawa, sannan kuma mu danna mu registration. So kamar yadda kuke gani, duka haka zaka sanya full information ɗinka. Na farko na sanya password ɗina wanda zan yi login in shiga cikin wato platform ɗin. Na biyu kuma na sa password ɗina wanda koda ina so in yi withdrawal shine zan yi amfani da shi in yi withdrawal. Sannan kuma a zan aje link ɗin wanda kai ma zaka ɗauka kai registration. So kai tsaye da kai wannan, sai ka danna wannan wuri inda aka rubuta maka register, alal misali kamar haka. So da ka ɗan yi haka, zaka ɗan jira shi shiga, zaka ga cewa "image capture error", sai ka danna confirm. So idan ka danna confirm, a wato zaka ɗan kuma sake canza wa'annan 3 8 S4. So su ne suka samu matsala, shi yasa kawai sai ka ƙara danna register. So za ka ta yi ne haka ne har za a kasance ka zo ka yi wanda shi kuma zai yi normal lafiya lau. Kawai sai ka danna close a nan wurin. So kai tsaye wannan da ya buɗe, za ka ga cewa sun baka TRX a wato guda 600 kyauta. So da sun baka TRX guda 600 kyauta, so yanzu abu na farko wanda zaka fara yi, za ka ga cewa su wannan nasu yana da tsari na daban. Wato idan ka shigo nan, za ka ga wurin trending a nan wurin, wanda nan ne za ka rinka tabawa kana claiming. A kowace rana akwai reward da ke akwai wanda ake badawa na wato TRX da yake running under wannan abu nan din. So za ka ga nan wurin, gashi nan wurin yana ce maka plus 1% TRX, plus 0% USDT. So kai tsaye za ka ga cewa a nan wurin za ka ga duka profit list ɗinka da duk sauran duk wani abun da ya shahi wanda za ka gani. So yanzu kai tsaye abin da za ka yi a nan wurin, sannan kuma shi wannan za ka ga yana da wurin invest, za ka iya ka taɓa shi haka. Alal misali idan baka so ka rinka cire Tron a kowace rana duk kullun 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 kullun, so kawai kai tsaye abin da za ka yi, za ka zo ka taɓa wurin wannan. Za ka ga cewa idan kana so za ka iya ka sanya Tron a kwana 7, wanda za ka samu 3% na abin da ka sanya, ko kuma ka sanya USDT kwana 7, za ka samu 2% na abin da ka sanya. Alal misali idan ka taɓa kamar haka, so idan ka taɓa kamar haka, za ka ga cewa zai buɗe maka nan. Za ka iya ka fara investment ɗinka tun daga Tron guda ɗaya har zuwa 9999, shine wato maximum, wato starting kuma amount shine 1. So duka zaka zo in ka sanya su, zaka ga cewa akwai life cycle ɗin su wanda kenan kuma da abin zaka samu. Bayan da ka sanya wannan, kai zaka taɓa wurin participate. Da ka taɓa participate, kai tsaye kawai shikenan haka zaka sanya wannan. So zaka da wannan baya, shi ma na USDT din kusan haka yake, amma shi zaka ga cewa starting amount shine 100 USDT, sannan kuma zaka samu 2% ne, wanda kaga alal misali idan ka sanya 100 USDT kwana 7, zaka samu 14 USDT free kuma. So amma dai wannan is not a ba sai ka zo ka ta yin wannan ba. Kai tsaye dai na Tron investment din shine dai kawai wanda yafi. So bayan nan wurin kawai zaka taba nan wurin. Idan kuma kana so kai sharing, alal misali kana so ka kai inviting din mutane, so kai tsaye zaka zo ka taba nan, sai ka copy link ɗinka a nan wurin. Alal misali zaka yi haka. So kai copy link ɗinka, shikenan, sai ka zo ka rarraba shi duk wanda kake so ka ba. So kai tsaye yanzu zamu je mu depositing, sannan kuma mu withdrawal domin ku ga yanda tsarin yake. Zaka zo ka taɓa wurin mine ɗin nan. Idan ka taɓa mine, alal misali kamar haka, zaka ɗan jira shi wato ya buɗe. So da zaran ya buɗe, zaka zo ka taɓa wannan wurin inda ka ga a rubuta maka a deposit, sai ka taɓa shi kamar haka. So da ka gani, zaka ga cewa akwai wallet guda biyu: akwai basic wallet, sannan akwai promotional wallet. Wannan shine wallet ɗin da zaka je kai investing ka sanya, wanda sai ya ɗauki irin kamar a ce kwana 7 kafin nan wurin sai kuma kai receiving abin da ka sanya. Wannan kuma shi kuma wallet ne wanda zaka sanya, wanda kullum zaka rinka cire 3% na abin da ka sanya. So kai tsaye kawai zamu ɗauki wannan. So da mun ɗauki wannan, zaka ga cewa gashi na wurin, sai ka taɓa wurin copy address, a alal misali kamar haka. So da kayi copy address, sai ka koma cikin Trust Wallet, daga can zamu je mu tura. So kai tsaye zan taɓa haka Trust Wallet, sai in taɓa nan wurin. Da na taɓa nan, sai in zo in taɓa paste, sai in sanya, zan sanya Tron guda 20 ne kawai, sai in sanya continue. So idan na sa continue, zan ɗan jira shi kuma domin shi ma Trust Wallet ɗin yana da confirmations da yake yi. Zan sanya shi duka kamar haka, zan dan bashi lokaci domin ya gama synchronization, ko kuma in ce gama loading. So da zaran ya gama loading, abin da zan yi, zai kuma yi min a passing na wannan Tron din da na sanya guda 20. So kai tsaye yanzu na san cewa ya yi minusin wannan 20 Tron din. Kawai abin da zan yi shine kawai zan zo in dawo cikin wannan platform din. Da na dawo nan wurin, sai in taba wannan wurin inda aka rubuta min "recharge complete". So idan na taba recharge complete, Kawai zan bashi lokaci ne, sannan kuma in ci gaba da refreshing domin kuma Tron ɗin ya zo ya hau a cikin wallet ɗina. Kawai zan taɓa shi, alal misali kamar haka. Idan taɓa Tron completed, kawai sai in zo in dawo nan wurin, za ku ga cewa gashi nan ma har ya shigo. So na yi wannan, za ku ga cewa gashi 20 Tron ya shigo instantly ba tare da wani bata lokaci ba. So yanzu ina so in yi withdrawal kai tsaye, kawai zan dawo ɗauki kuma a wallet address ina a cikin wannan, alal misali kamar haka. So na ɗauki wallet address ina, sai in zo nan wurin, ina buɗe shi kuma sai in zo in taɓa withdraw a wannan wurin. Alal misali zan taɓa withdraw. So idan na taɓa withdraw, kawai sai in zo, za ku ga cewa akwai abu nan ɗin guda biyu, akwai basic sannan kuma akwai promoted. A promoted shine wanda idan kamar ka je kai investing ɗinka a can ko kuma kai inviting ɗin mutane aka baka reward, to shine zaka cire daga wannan. So yanzu zan cire daga basic ne, kawai zan danna confirm, sai in zo nan wurin kawai in danna a wani abu da nake so in cire, USDT ko TRX, USDT ko TRX. So tun da ni yanzu TRX ke gare ni, kawai zan cire, zan bashi akan TRX ɗin. So me zan yi? Kawai sai in zo nan in sanya wallet address ita a wannan wurin, alal misali kamar haka. Idan na sa wallet address ita nan wurin kuma, sai in sanya pound password ɗina, alal misali kamar haka. So sorry, bari in sanya pound password.